إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 21 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1447 daidai. Da Allah masu wannan me ake waje ne na shiga mana cikin karatu. Na'am? Daidai da 12 ga watan 10 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shi ne ƙasar na 1035 cikin jerin karatukan da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Gaskiya kawai wani yana cutar da mu wallahi. Kuma saboda dai wajen diya shiridi ce ne ya zama haka kawai ake zaune. Wa sai wannan lokacin balan na rayi na shi kyauta. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awasa. Muna fatan Allah idan nufin malam ya gafarta masa, kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Idan ba manta muna cin kitabu Manaqibil Ansar. A jiya mun yi karatu ne a babun da malai kulla, babu kaifa akhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama baina ashabihi, da kuma ɗaya babun da ke da alaka da shi. Yau za mu tashi sabon babi da malam ce babu itiyanil Yahudi annabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama hina qadimal madinata. Babun zai bayanin zuwan da Yahudawa suka yi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama hina qadimal madinata, lokacin da iso garin Madina. Wato iso ga manzon Allah garin Madina, Yahuda sun ringa zuwa wurarensa da neman bayani da kuma ƙoƙarin sanin gaskiya. A nan wajen sharhin wannan babi Ibn Hajar ke cewa wa zakara Ibn A'id min tariqi Urwa anna awwala man atahu minhum Abu Yasir ibn Akhtab. Ibn A'id ya ambata cewa cikin Yahudawa wanda ya fara zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine Abu Yasir dan Akhtab. Sai ya ce ahu Huyayy ibn Akhtab, dan uwan shedanin bai Yahuda na mai suna Huyayy ibn Akhtab. Huyayy ibn Akhtab wani shedanin bai Yahude ne wanda shine ya ziga Banu Quraiza.
Suka warware alƙawarin da ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ɗan uwan shi ya je wajen manzon Allah, fasami aminhu, ya saurari manzon Allah. Falamma raja'a, da ya koma wajen danginsa Yahudawa, qala liqaumi, sai ce mutanansa, ati'uni, ku yi mun da'a, fa inna hadha ar-rajul alladhi kunna nantadiru. Yace wallahi wannan shine annabin da inna hadha in fa inna hadha an-nabiy alladhi kunna nantaziru. Yace wallahi wannan shine annabin da muka daɗe muna jira. Fa asahu akhuhu, dan uwansa wancan Huyayyu din sai ya saba masa. Wa kana muta'an fihim. To shi Huyayyi ibn Akhtab din dama ya kasance wato mutum ne wanda su Yahudawan suna masa da'a. Fasahawada alaihi shaytanu fa ata'uhu ala ma qala. Shaytan ya samu nasara akan shi, sai sauran Yahudawan suka kiwa wancan da'a, sai suka wani wan da'a. Shi wancan wato Abu Yasir ya jo gaskiya ga musu, suka ƙi amsa gaskiya, suka ɗan ƙarya ta wajen Huyay bin Akhtab ɗin. Wannan shine mutum na farko, kamar da shi wannan malami ya kawo cewa wanda ya fara zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai malami ke cewa warawa Abu Sa'id fi Sharafil Mustafa, a Sheikh Al-Malik ibn Muhammad Abu Uthman kenan, ya wanda ake alƙabi da Abu Sa'id, ya roto a cikin littafinsa mai suna Sharaful Mustafa min ɗariƙi Sa'id bin Jubair, ta hanyar Sa'id bin Jubair, ya ce ja'a Maimun bin Yamin, wani Behudi mai suna Maimun ibn Yamin ya zo. Aka ce wa kana ra'sul Yahudi, ya kasance shine shugaban Yahuda a lokacin, ko kuma wa kana ra'sal Yahudi, ya kasance shine shugaban Yahuda a lokacin. Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala, sai ce ya Rasulullahi, manzon Allah, ib'ath ilaihim faj'alni hakaman, ka aika Yahuda su wajenka, kamar da ni ne hukunci, za gane yaya abin mutanen yake. Fa innahum yarji'una ilai, domin duk sanda aka yi wani tija-tija ni waje na suke da, inji shi Maimun ibn Yamin din, ya ce waje na suke dawa. Fa adkhalahu dakhilan, manzo Allah sai shigar da shi wani waje. Summa arsala ilam, sai aika Yahudawa. Fa tauhu, suka zo, fa khadabuhu, suka yi magana da manzon Allah. Fa qala, sai ce iktaru rajulan yakun hakaman baini wa bainakum. To tunda magana ta tattauna, an je an dawo, ku samu mutum a cikin ku wanda zai mana hukunci cewa gaskiya na zo ita ko ba gaskiya na zo da ita ba. Qalu, suka ce qarradina Maimuna bin Yamin, suka ce mun yadda da Maimun dan Yamin, duk abin da ya hukunta shine daidai. Wa qala, sai annabi ya ce to ukhruj ilaihim, kai Maimun fito wajen su. Wa qala, yana fito ce ashhadu annahu rasulullah, ya ce na shaida shi ɗin nan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma su ba suka sace zama alƙali fa, yanzu ya yi hukuncin ko ba haka ba, da kamata mene su ma su ce na shahadu annahu rasul, suka ce fa abau an yusaddiqu, sai suka ki gazgata shi, suka ce kai ma dama duk gayi tsaya ce, dama an baka kuɗi ne watakila, duk suka tarwatse. Kuma bai hude kenan malam, sharrin halitta ne bai hude da kake kallon shi. Ina fatan fahimta. Kun ga haka Abdullahi bin Salam, ko ba haka muka yi magana jiya, sai da aka ɓoye shi sannan gaskiya ta fita. Yanzu ma wannan Maimun ibn Yamin ɗin nan sai da aka ɓoye kuma suka yi da cewa ai duk abin da ya hukunta gaskiya ne, ya zo ya hukunta. Wani iri ne mutum, wani irin mutum shi ko bai hude ne, ko kunya bai da ita. Ina fatan fahimta. Da haka suka kareta, suka ce ba su yadda ba. Allah samu dace. To fa abu an yusaddiquhu. Malik ke cewa kanu thalathu qaba'il, su Yahudawa a yankin garin Madina ƙabilu guda uku ne. Akwai ƙabila mai suna Banu Qainuqa a yankin Madina din, wa Nadir wa Quraiza. Wannan su ne ƙabilun Yahuda da manzon Allah ya mu'amala da su a yankin a bayan hijira, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Wa sayati bayanu zalika mufassalan insha Allah ta'ala.
Bayanin wannan zai zo dalla dalla in Allah ya so da musamman dama next littafi za mu faɗa shine Kitabul Magazi ko? To za a faɗa cikin duk za ku ji dalla dalla ya manzon Allah ya da su. Sai Malik ya ce Zakar ibn Isaqa ko? Haka ne ko? Yake cewa Zakar ibn Isaqa aidan an Zuhri sami'tu rajulan min Muzaina yuhaddisu Sa'id bin Musayyib an Abi annahu anna ahbar Yahudi ijtama'u fi bait Midras hina qadima an-nabi sallallahu alaihi madinata faqalu gadan intaliqu ila hadha rajul fas'alu an hada an hadd zani. To wannan shine abin da malai ya kawo. So wannan shi fara da aka kenan waɗanda suka fara bayyana, amma wasu malaman sun kawo su wanda suka ce su suka zo fara zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zahirin wannan wanda shine malamai suka kawo cewa wannan Abu Yasir dan Huwai ya zo yana ga cin farko zuwa, sai wannan Maimun dan Yamin duka sun zo, kuma shi musamman Maimun ya musulunta da wasu cikin su. Daga baya kuma sun ga zuwa saboda wasu buƙatu nasu. To mu je malam sai ce wa hadu, kalmar hadu wannan kalma ta zo a cikin Qur'ani cikin suratul Ma'ida ne ko? Mai farkon ayan ma inda Allah ke min al wa min alladhina hadu sama'una al-kadhibi akaluna lis-suhuti yuharrifuna kalima min ba'd mawadi wa nasu haddan mimma dhukiru fi wa min alladhina hadu, min alladhina hadu min ma'ana hadu ai saru yahudan kenan. Ina fatan fahimta cewa daga cikin kafaran akwai alladhina hadu suka ce su Yahuda ne, sun zama Yahudawa. To me ɗabi'a su? Harifun kalmi min ba'd madihi, suna canza magana. Duk magana Allah sai sun ƙoƙarin sun bata wrong interpretation. Duk wani abu wayannan halitta shi yasa Hitler yake cewa ya raba ya rage su ne saboda mutane su ga me yasa ya yaƙe su. Dan in suna nan sai kowa ya gane su wa'annan mutanen masharanta ne. Shi kuma ya riga yanke shawara cewa in jinjirin bai hude na ra'ayi duniya akwai sauran matsala. Ina fatan bai ai ba zai ƙara da su ba kuma tunda haka Allah ya yi su. Ba wani jinsi da aka yi karawa a duniya. Wannan genocide, ethnic cleansing duk ƙarya ne, ba ya ƙarar da wani sai wanda Allah ya ƙarar da shi tukuna. Allah shi kyauta. To kun san al'adar Bukhari, duk sanda zai magana ta wasu abubuwa idan ya zama a cikin hadisin nan ko a wannan matsala akwai aya, sai ya ƙoƙarin ya kawo irin kalmomin da ke cikin Qur'ani ɗin nan. Ba wai dan kai tsaye suna da alaka da mene ba, dan suna da alaka da babin, sai dai dan ka tsaye mene ka gane alaka sunna da mene da alqur'ani. Shine ba a iya wadatuwa daga sunna ka ce ka riƙe Qur'ani kawai. Duk wanda ya haka sai ka ga bargada ma a rayuwar shi. Ba wanda ya taɓa wanda sai ka ga shirme a cikin shi. Yanzu wannan nan da suke cewa sunna su ba su yarda da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ba, su Qur'ani kawai suka riƙe. Wasu suna ganin sun yi gwaninta ne, suna ganin wani abin da ya yi mutane a tafa masu da a bi su. Ina fatan fahimta. Amma mutane musulmi sun daɗe shekara dubai suna aiki da Qur'ani da hadisi da abubuwa na addini. Ranar ɗaya ku zo ku ci sarba da shi. Shi in banda ma masu suka mahaukaci ne, wai zai wai nan da shekara mai ya kusa suna ritaya gaba ɗaya. Haka fa ce ko? Kai ka ji katon ba ƙauye malam, katon ƙasar gon ba ƙauye malam, wai zai suna ritaya. A garin su ma bai, a unguwar su ma bai, a unguwar su ma ya mata ritaya tukuna, a unguwar su tukuna. Ballantana sunnan manzan Allah mu ka zo nan, mu a nan Darul Hadis ka isa karɓa mu da sunnan manzan Allah ne, wanda ita ce hajar mu, kayan mu kenan, abin da muka ɗauka za mu ci gaba da har mu mutu, kannan mu da yayan mu su a ci gaba da yi, tattaba kunna ɗora haka za ta mahaukaci kawai. To in ka gama da yan Katsina ma, kama gama da masussukan tukuna. Ina fatan fahimta, ka fara mata a cikin masussukan tukuna in zai yiwu. A bismillah gashi nan zai yiwu. Ina fatan fahimta. Ballantana ya zo Katsina lokacin gama ka ko za 20 da nawa? 21 ko? Da tara?
Kamar 30 ne ba.
Kai ka ce suke bin Kano kenan a yawan local government.
31 ne.
Ana ɗauka mu ne nan Katsina, nan Kaduna. To Malam Aminu ya zai da mutanen Katsina ma to. A masu kan maka a wuce nan ko? Mahaukaci kawai.
Kaga mutum to amma abin zai baka maki, ina yake, ta ina yake samun support? Ka gan shi da dukiya da komai da walwala. Abin nan ya ka akwai ɗaura kai a kai fa nan. Wai me yasa duk wanda ya ɗauko taɓanna sai gan cikin walwala ta rayuwar duniya? Me yasa? Me ke faruwa ne? Sanda Muhammadu Yusuf ya ɗauko na ban ɗan talaka ne, ba ɗan kowa ba ne shi. Ya ɗauko matsalar Boko Haram, sanda yake ustazancin shi ba komai yake da shi ba, amma kafin haka account ɗin shi ya hau sama, yana hawa manyan manyan motoci. Ina ya samu? Ina ya samu wannan kuɗin? Ina fatan fahimci wannan abu. Yanzu wannan zindiƙin Nura Khalid da yake wannan shegantakar, ba wata sana'a yake ba, ba wani abu yake na zo ba, wata ba a san shi da wata sana'a ba, amma ina yake samun wani walwala ta rayuwa? Me yasa duk wanda ya ɗauko taɓanna da zai ta'addanci ga musulunci na gaskiya, musulunci da manzo Allah kanta, sai a gan cikin walwala, ya ringa samun da'am da taimako? Daga ina taimakon ke zuwa? Me yasa kuma ba a tada jijewa maɓannata? Ba za su tada ba a tada jijewa akan maɓannata, sai mutanen da suke so su kawo gyara, su kawo maslaha ga al'umma, su ne ake tada jijewa akan su. Me yasa sai haka?
Malam, za ka koma cikin bayanin da Malam Dawud Ojobe ɗin nan yayi. In ka zauna kana suka ji bayanan shi, za ka ga duk irin kusan abubuwan shirya su ake yi ne ake ɗaukar nauyin su.
Gaskiya ne, saboda Dawud Ojebi ya ce Mai Tatsine Rome take ɗaukar nauyin shi, fadar Vatican suke ɗaukar. Sannan sarki wanda ya gabaci, ina jin sarkin Sunusi na farko ko kaka wannan, sanda Mai Tatsine ya zo aka kawo wata kyauta daga fadar Vatican, tun da ya ganta ne kori Mai Tatsine kora ta farko daga Kano. Daga can kawai sai wani bai Yahuda ya zo ce zai taimaka maka addini. Kai dan Allah mahaukacin ina ne? Ina fatan fahimta. Kaman kai ne dan Allah zaka taimake shi gina addinin shi? Tsakaninka da Allah zaka taimako a gina kafirci? Ka je ka tado suna bautar bishiya ka ce a to ya kamata a kawo muku kujeru da AC. Tsakanin da Allah zai kai musulmi kai haka? Wallahi sai dan ka bar musuluncin. To haka su ma bayan da za su taimake ka addini fa, sai dan ka bar addini tukuna, ko ka zama munafiki mai fuska biyu. Ina fatan fahimci wannan. To sunna ba za ta yi kai faɗa da ita ba. Abin da muka ce shine masu faɗan sun yi da daɗewa, ba kan masu suka aka fara ba. Masana ma masu ilimi sun yi sun kaza shekara ɗaruruwa, balantana shi da yake jahili, sun yi sun gaza. In ya gama kuma kaga mutanen arewa, Kaduna na jira, Kano na jira, ritaya ɗin zai ta yi ba. To in ya gama, tunda da Hausa ke wa'azin nan ma, wanda ba sa jin Hausa kuma Ahlus Sunna zai da su koko wanda ba sa waje. Eh mana, yanzu ya je can wajen akwai Yarabawa suna nan, musulmi ne Ahlus Sunna, kuma liyoyin mutane ya zai da su?
Malam, ai ba sai an yi nan ba.
In ya ƙetara Ghana,
A nan arewa ma da yare sosai.
Ina fatan fahimta, ya zai da wanda ai arewa kowa na jin Hausa. Ina fatan fahimta. Amma ka je Yarbawa, wallahi wani bai taɓa masan me Hausa ba, wannan gwalangwalan ɗin ya iya. Ina fatan fahimta. Kuma ba kai ba kai wazi da yaren shi ba.
Garin Osun ne ma.
Eh.
Garin Osun.
Ko ina ne ka je akwai dai Yarabawa musulmi Ahlus Sunna salafiyuna, zaka da su? To in ya gama kuma ya ƙetara Kwatano, lalle musu kana da aiki. Eh, ya je Kwatano ya bata ritaya a can, ya wuce Ghana ya je ritaya, Ivory Coast, Burkina Faso, can sai ya ƙetara wajen China da Bangladesh, duk ya je masu ritaya a can. Hawa mahaukaci. Ina fatan banda sunna ta fi ƙarfinka, don da ya karo da zai faɗi. Ina fata banta shine don haka gashi na faɗa ruɗani. Kwanan nan ya fito ya ce shi abin da hadisai ba a fahimta ba ne, abin da ya sa akwai hadisan da in karanta ma sai ya sara masu. Kaji fa kwanan nan wannan film ɗin nashi fito, wai akwai hadisan ya gansu ma sai ya sara masu saboda sun yi kyau. Ina fatan fahimta. Ya ce amma shi abu uku ne bai da ba: hadisan da suke zubar da mutuncin manzan Allah, ai ƙarya ne, ba wani hadisi ƙwara ɗaya da ke zubar da mutuncin manzan Allah, za ma ka je ka dawo ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai hadisin da wai karo da Ƙur'ani, ba wani hadisi da ke karo da Ƙur'ani. Sai wanne ne? To su ne wai bai da su ba.
Yanzu kaga yanzu ya zuwa mene, ya rage faɗin scope ɗin damban kenan, ko ba haka ba? Allah ya kyauta. To maulidi kuma da ka jefa, a wace aya ka gani maulidi? A wace aya ga maulidi? Ya je maulidi, ka ce Qur'ani kake bi. Sannan za gane kuma 'yan ɗariƙa su ma masharranta ne. Yanzu 'yan ɗariƙa sun fi ganin Masussuka a matsayin musulmi, sun fi ganin shi a matsayin mai san manzan Allah, alhali bai da hadisan manzan Allah gaba ɗaya ba. Sun fi ganin shi, sun fi jin shi a jika fiye da mu Ahlus sunna, saboda suna jan shi, nasu ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Sun je taro da shi, sun yi taron maulidi, sun girma juna, sun wani abun. Alhalin abin da malamai suka hukunci akai, ba fa malaman izala ba, su Imamu Suyuti suka ce duk wanda ya tarkata manzan Allah, hadisan manzan Allah ce ƙarya ne, to ya zama kafiri. Ba fa ɗan izala ba, fa ɗan izala suka wani ba, ƴan salafiya ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Da haka babu saɓani a cikin sunna, Qur'ani da sunna. Shine Malam Bukhari sai fassara ce saru Yahuda, ma'anan hadu ma'ana sun zama Yahudawa. Wa amma qauluhu, amma faɗin Allah da yake cewa hudna ilaika a cikin suratul A'raf kenan ko, katub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilaika qala azabi usibi biha ko. To hudna, me ma'anar hudna da ya zo a wannan aya? Shine tubna, mun tuba. Sai ce ha'idun aw la wazn fa'ilun, shine ta'ibun, mutumin da ya tuba kenan. Ha'idun fulanun ha'idun, ai fulanun ta'ibun kenan. Jama'a kun fahimci wannan? To Malam Bukhari sai ce qala haddathana Muslim bin Ibrahima qala haddathana Qurratu an Muhammadin an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال لو آمن بي عشرة من اليهود لآمن بي اليهود. Malam Bukhari ce haddasana Muslim, Muslim ya bashi hadisi dan Ibrahim, Qurra ya bashi hadisi daga Muhammad daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya ce law amana bi asharatun min al-yahudi, da an samu mutum 10 cikin Yahudawa sun yi imani da ni, la'amana biyal yahudu, da Yahudawa gaba ɗaya sun imani da ni. Kun fahimta? Da a ce an samu mutum 10 sun yi imani da manzan Allah, Annabi ya ce to da Yahudawa gaba ɗaya sun imani. Kenan har manzan Allah ya gama wa'aziyar su ba a samu ba Yahudu 10 sun musulunta ba? Malaka ce ba haka hadisin yake nufi ba, saboda an kan lissafa akwai Yahudawa sama da 10 sun musulunta. To amma me ake nufi? Akwai wasu ru'us, wasu manya-manya daga ciki, kamar shi Yaminu ɗin nan, kamar Abdullahi bin Salami ɗin nan da makaranta, kamar Maimun ɗin nan ko Ibn Yamin, Abdullahi bin Salam, Huye ibn Kadab, shugabanni ne waɗanda inda su goman nan sun yadda sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk sauran Yahudawan taba'ullahu za su bi su. To amma kai ce sai zama 'yan kaɗan ne daga cikin shugabannin suka musulunta. Wannan yasa ka ga cewa akan kula a harkar da'awa waɗanda suke da matuƙan mahimmanci a cikin al'umma, shugabanni waɗanda in sun bi sauran mutane mabiya ne a gare su. Amma in sun ƙi bi kuma, to ba a cewa a dage sai an sa sun bi, ba za a ci gaba da yin wa'azi ba sai sun bi tukuna. Sai a yi watsi da su, sai a yi da mene, sai a yi da wanda ya ce yana so. Abin da ya faru a Maka kenan. Manzon Allah yana wa'azi, yana wa'azi, ya yi burin a ce shugabannin sun musulunta, shugabannin Ƙuraishawa, ya yi burin haka. Har ran da suka zo suka haɗu, manzon Allah suka ce suna so a tattauna, ana tattauna, Abdullahi bin Umm Maktum ya zo ko yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya kawo da kai akan shi, ganin cewa waɗannan manya-manyan sun ba da hankali kaman za su yadda, a dai su ashe sun zo jin baki ne kawai. Ina fatan fahimci wani abun. To sai zama manzon Allah mene ya mai da hankali kan waɗannan, ganin cewa gaskiya ne. Yanzu irin su Abu Jahal, irin su Umayya, irin su waye, duk suka musulunta, duk sauran mutanen kowa bi kawai zai a garin Maka, amma Allah bai hukunta haka ba.
Kuma manzon Allah daidai saboda yana ganin wannan ya yi lissafi da waɗanda suka bi shi kenan. Shine Allah na masa wanda yake so abin shi ake mai da hankali a kansa, amma bai hana a tallata ga abin zuwa ga mene ba, ga wanda ake fatan shiga shi zai haifar da alkhairi a cikin lamarin. Jama'a na fata fahimci wannan abin. Da haka in ka samu waje, ka samu dama, akwai wani katon kifi da za a kamo, to a kamo shi, abin alfahari, akwai jin daɗi. Shi yasa ai sahabbai ma idan suka ji wani babba ya musu suke kabbara. Da aka ce an Umar ya musulunta, kaga an samu katon kifi, ko ba haka ba? An yi kabbara. Da Hamza ya musulunta an yi kabbara. Kuma ci abun ko? To amma suka ki, sai ce ba za a karanta ba. Yanzu so ne karatun da muke na ce Sarkin Zazzau na nan, sanata na nan, su ji abin da Allah ke faɗa. Sifika na nan, waye suna nan, ko ba ka ba? Amma tun da su ba su da lokaci ko kuma abu ya sa ba su zo ba, ba za a gansa ana ce kai, amma ana caccaka Yahuda kuma suna wajen fa. Kai, kan mutum hana shi biza zuwa Amerika. Kai, Allah kyauta. Wai sanction za a samu daga cikin takunkumin Tesla za a samu mana shine hana mu zuwa Amerika. To sai me? Zai me ne? Ni wallahi dan dai kama da sai Allah sa masa sadin. Wallahi tallahi sai me ne? Duk a hana zuwa Amerika din ma mana. A hana zuwa Turai din mana, ga ko sa tsaya gyara nan wajen. Koko? Yawwa. To amma in ba su zo ba, in Musa suka zo, sai mu ƙi masa karatun Bukhari, sai mu ƙi masa tafsiri? A sai mu zauna mu kantar da su. A cikin sun Allah albarkace su, wataran wani shine shugaban ƙasa, wani shine gwamnan, wani shine speaker din, wani shine sanata, wani shine rep din. Abinda kuma faru da manzo Allah kenan. Waɗanda aka rena ana gaba kuma sai aka ga kuma su ne mene? Su ne duniyar kuma sai Allah ya mika masu duniya a hannu gaba ɗaya. Wayancan da suka kibi kuma me faru? Suka kuma suna cizon yatsa. Abu Sufyan sai da ke cewa kai, lalle mun sakaci, haka abin da ke ba mu ba. Yace kaga mun koma ba, da mun bi da mu ne a gaba, amma yanzu Bilal suna gaban mu, irin su waye wanda ke ganin bayi ne a cikin su, kuma su ne shugabanni. Haka abin yake idan gaskiya ta zo, idan ka runguma kai maintaining girman ka, idan ka ki runguma kai faɗa da ita ka koma baya. Ita al'amuran gaskiya haka take, ka rungume ta ka samu izza, ɗaukaka, ka maintaining status ɗinka. Idan kuma kai faɗa da ita, Allah ya tozarta ka koma baya, kana ji kana gani ba da ka iya da ita wallahi. Ina fata kuma ai duk wannan kayan da ake a ƙasar nan mun gani. Mun lokacin da muka ji wa'azi jifa ake, baka saka zala macen ta sa hijabi janta ake ana jifanta da dutse. Duk ai wannan abun yanzu fa da a wuce wannan. Kano da ka saka shiga cikin badala ka ce kai dan izala ne. Yanzu ba ga salafiyanci na cikin Kano ko ina ana ta yi ba. Ga malam ya riƙe masu wuya suna ta shiru shirin mutuwa. Abun kunya ya kai masa da yanzu an ce to yanzu wai an dai samo dai wajen wai mutum 500 wai za su zauna da malam. Aka ce Allah ya kawo su.
Mutum uku ya faɗa, ya ce 500, amma da ya kawo sunan mutum uku.
Wato mu mutan da keke da kuke yi.
Ba da ya kawo sunan mutum.
Kaji ya ce mutum 500 amma da ƙirƙirar lissafo guda biyu ne ko uku. Allah kyauta. To mu 500 ɗin ma duk su zo. Aljabar ma littafi 500 ya zo da shi, ko ba ka aka yi ba? Amma ko ɗaya bai karanta. Allah kawo su. Wallahi sunna ke da malam, ka bi ka ci nasara, ka ƙi faɗa da ka tsaya ka faɗa da ita ka taɓe, ka tozarta, ka wulaƙanta. Allah shi kyauta. Wannan darussa yana cikin Ƙur'ani sosai. Allah kantar da mu yadda ake abu wannan. Wanda ya ce yana so ka yi da shi, wanda ya ce bai so ka rabu da shi, wanda ya sa girman kai ka rabu kai, kakka mai da hankalinka. Wala tamuddanna ainaka ila ma mata'ana minhum zaharatal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah kuma a cikin suratul Kahfi yake cewa mene? Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tu'i man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furda wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Shikenan kawai. Allah samu dace.
Malaki wannan hadisi, jama'a kuma ci hadisin ko? Law amana bi asharatun min al-yahudi la amana al-yahudu kulluhum kenan. Qala haddathana Ahmad aw Muhammad bin Ubaidillah al-Gudani. قال حدثنا حماد بن أسامة قال أخبرنا أبو عميس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم المدينة وإذا أناس من اليهود يعظمون عاشوراء ويصومونه، فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم نحن أحق بصومه، فأمر بصيامه أو بصومه. Wannan hadisi kamar da aka ji daga Ahmad ko kuma Muhammad dan Ubaidullah al-Gudani, shi kuma daga Hammad bin Usama, ya ce Abu Umais ya bashi daga Qais dan Muslim, daga Tariq bin Shihab, daga Musa al-Ashari, Allah kara masa yadda, ya ce dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, manzon Allah shiga garin Madina, wa idza unasun min al-yahudi, sai ga wasu mutane cikin Yahudawa, yu'azzimuna Ashura, suna girmama ranar 10 ga wata. 10 ga wata ranar Ashura ita ce wanne? 10 ga wani wata? 10 ga wata mene? Al-Muharram ko? Wa yasumuna, kuma suna azumin wannan rana din. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu ahqqu bi sawmihi, mu muka fi cancanta da azumin sa. Fa amara bi sawmi, sai manzon Allah ya umarta a ci gaba da azumin wannan rana din. مالك قال حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال حدثنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما قدم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء، فسئلوا عن ذلك فقالوا هذا اليوم الذي أظفر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون ونحن نصومه تعظيما له. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم نحن أولى بموسى منكم، ثم أمر بصومه. Wannan hadisin daga Ziyadu bin Ayyubi samo daga Ushemu, daga Abu Bishr, daga Sa'id bin Jubair, daga bin Abbas, Allah kara masa yarda, kale shi lamma qadima an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-Madina, da manzon Allah iso garin Madina, wajada al-yahuda yasumuna Ashura, annabi sai ya samu Yahuda suna azumtar ranar Ashura. Fasu'ilu an zalika, sai aka tambaye su me yasa kuke azumin ranar Ashura? Faqalu, suka ce hadal yawm allazi azfara Allahu fihi Musa, wannan ita ce ranar da Allah ya ba Annabi Musa nasara wa bani Isra'ila, shi da banu Isra'ila, ala fir'auna, akan fir'auna, aka tsiratar da banu Isra'ila, aka halakar da fir'auna. Wa nahnu nasumuhu ta'addiman lahu, muna azumta shi saboda girmamawa a gare shi. Ina fatan fahimta kenan. A shari'a saka ya halasta kenan ranar da wata ni'ima ta faru gare ka sai ka mai ita ranar bauta. Shi sanu bai Yahuda ya ce da mu ne Yahudawa, ranar da aka yi Arfa da sai mun ga ibada mai da ta ranar azumi, ranar biki tukuna. Kun fahimta? Ranar Arafa wani ke ga sai na Umar, Annabi Umar ya ce eh, mu ko mun san ranar, mun san lokacin a wurin kaza kaza, a addinin mu ba abu haka. Ina fatan fahimta. Da haka wanzu wannan tabbatar da annabi, saboda annabi ya tabbatar da azumin Ashura ne kawai. Amma yanzu kai wani baka duk wata ni'ima baka ce ka mai da ranar mene, ranar azumi. Shi ne sai ke cewa faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa nahnu aula bi Musa minkum, mun fi ku cancanta da Annabi Musa, mun fi ku kusa da shi, mun fi ku zama tare da shi. Kun fahimta? Saboda ku kun bar aƙidarsa, mu kuma abin da ya zo da shi na aƙida, karantarwa tauhidi, muna nan akai, da haka mun fi ku kusanci da shi. Ina fatan fahimta. Yanzu ka ga wani yana ƙara ba da'awa ce ke tabbatar da magana ka ce ni ne kaza, mu ne kaza, aiki ke tabbatarwa. Kun fahimta? Yanzu da'awar cewa mu ne masoya annabi, wai har sai wai wasu sun sa kan suna Muhammadawa, ko ce ku ba gaskiya sunan ku Tijjanawa fa, sunan ku Tijjanawa, ko ba haka ba? To biyu wanne ne ku, Muhammadawa ne ko ku Tijjanawa? Ko gaya mana. Ina fatan fahimta, Tijjanawa ne ku kawai, mabiya Tijjani.
Yawa, to wai sai da suke wai sun fi su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai gwamna ya duba girman manzon Allah, ya kare mutuncin manzon Allah. Wai ɗan izala ku kare mutun mu za ka ga kare mutuncin manzon Allah. Kai dan Allah da riƙa me kai na kare mutuncin manzon Allah? Me kai? Duk abin da manzon Allah baya so kana yi. Shirka cikin ku take, bid'a cikin ku take, saban Allah cikin ku take, bokaye yanzu Malam Buhari gama karatu, bokaye cikin ku suke, masu ba karuwai sa'a cikin ku suke, masu ba ƴan daudu sa'a cikin ku, masu ba ƴan luwaɗi sa'a cikin su suke, duk wani sharri da ake da hannunku a ciki. Wallahi na taɓa wani magana wa ɗan ɗariƙa Silim na Silim Furo, na Silim Furo yake ne. Yawwa, na taɓa sai ka ɓoye shi wannan wajen ina ba wani wanzamin nan ɗan ɗariƙa ne, yana da makaranta. Nake cewa wai ku yanzu ku tsakaninku da Allah sai mutum mace ta zo ta zauna ta ce wai tana neman a bata abin nan, a bata abin nan muke da suna sa'a dan ta korin kishiyarta. Sai ce a to ai taimako ne. Wallahi tallahi ga sallar shi ya san shi da ake magana. Ya ce wallahi ai taimako ne. A to ta dame ta ba sai ta huta da ita ba. Billahi lazi wannan ni da shi muke ta magana. Kawai ya zo shagon yayan shi Malam Silimu Musa kenan. Kawai ya ga kaza irin butsan nan, yana gani sai dariya, kawo mun hannu a tafa. Nace lafiya malam, kuma ana an taba aikin ne. Kun san kaza butsa ko fingi, kaza mahaukata. Wai malam to kuma ana an taba aikin ne. Nace kamar ya ce a shi dai abin da yake so, sai kira sunan wani abu a cikin ta, ya ce shi abin da yake so kenan kawai. Nace to wallahi da ganta nan haka an so ta ne a kasuwa, za a yanke ta kawai a gasa a sayar da ita. Aha, amma la dai faɗa gaskiya. Ina fatan fahimta. Wallahi dan na faɗo wani sharri sai ce a su taimako suke. Mutum ya ci kuɗi a gwamnati tarayya ya zo wajen ku abin sai ce a to ai shi ma in aka bari asirin shi to nufa. To duk wai wayannan su za su gaya mana san manzon Allah tsakani da Allah. Mutane kun gafa da hankalinku mana. Annabi ya ce man ata kahinan au arrafan. To su a wajen su ba wannan terms din gaba ɗaya, babu wani kahin, babu wani arraf a term din yan ɗariƙa. Ka ce masu kun ji annabi ya ce dole zai boka ko ɗan tsubbu, to kafiri ne fa, ya kafirci abin manzon Allah ya zo da shi. Ku mana bayanin wannan karatun. Sai sun maka kwana. Eh, abin da ake nufi da wannan abin wato zahirinsa babu kyau amma baɗininsa, ina ba ta fahimta, ina ba ta farfesan kama kama ba zahirinsa kaza. Wallahi malam sai ka sun kwana da abin nan, da haka babu wannan tam din. In ka ji ana maganar shirka da abin nan, da haka in ka sun ce shirka su ce bautar dodo, wanda ɗahir bauce gadon masu da wannan kalma din. Ina fatan fahimta. To waye dodo? Dodo Hausa ce. Yi bayani, ina fatan fahimta, yi bayani kai ɗan Ɗahir Bauchi. Don haka waɗannan mutane duk inda wani saɓan Allah Maɗaukakin sarki yake, to za ga su ne masu ɗaure masa gindi, kuma su ne masu yin wannan abin. Kuma haka suke da awawai suna son manzan Allah sama da mu. Har wannan mutumin na Abuja, Nura Yanya, kun ga san da Malam Albani magana kan Nura Yanya, har wasu da suke da awar 'yan izala ne, 'yan ahalus sunna, haka sukan ga tuhuma Malam Albani ya yi wasu Nura Yanya ƙazafi. Ba sai na kira suna ba yanzu, tunda na ga shi ma ɗan dage wanda ya magana yana ɗan faɗin gaskiya yanzu, ko ba haka ba? Wallahi cewa suka yi wai Albani wai bai san mutanen nan ba, da Nuyanya da Nurin Ashafa da waye ɗayan ma wani limamin Wafrot ya kira su ya ce wa'annan dukkan su maɓannata ne, interface suke tallatawa, faɗa kuma da addini suke da wani abun. Sai aka cewa ai bai san su ba ne. Yanzu magana bai san su ba ta fito ko ya san su ko bai san su ba? Yanzu ya fito Nuranya ya ce wai su 'yan ɗariƙa su suka fi san manzan Allah. Ina fatan fahimta. To dan me za ka zauna baka dikamfin ba? Haba Nuranya, kawai sai ka dikamfin. A in kana APC kaga taimaka kunci, ba zuwa kake kashe PDP ba? To tun da suna taimaka izala, salafiya taimaka nauyi, ga kai wannan mahaukaci ne. Ga masu san manzan Allah, ka zauna wajen marasa san manzan Allah. Ai ka tsallaka fada can kawai, ka nemo katon carbi ka sa, ka ɗauka alkeba ka sa, a ganka kashin faɗa wazifa, tunda su a wajen su daina ga kin san manzan Allah ɗin.
Jama'a, ba da'awa ba ce kawai ka ce kai ne kaza. Allah ya yi raddin wannan magana. Yahudawa suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, suna tutiya wai su ne, wato da turancin da suke mutane a duniya yanzu cikin mene ake cewa, wato su ne zaɓaɓɓun Allah, su ne 'ya'yan Allah. Suka ce ma mene? Lan nadkhulul jannata wa qalu lan yadkhulun nar, inda suke cewa illa ayyaman ma'dudat cikin Bakara ne, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Suka ce ai wuta ba taɓa ta bai hude ba sai yan kwanaki, shikenan sai a cire a mai da shi a bannan. Suka ce ma lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Dan Allah da Allah ya ba su da wannan da'awar, ba duk da'awa ce suka yi ba. To inda duk wanda ya da'awa sai a ce shi eh kai gaskiya, da kaga da sun more kenan. Amma sai Allah ce a'a, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Sai Allah ce mene? Qul afa attakhadhtum inda Allah ahadan, alƙawari kuka yi da Allah, ina alƙawarin yake? Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun, ko kawai girba kai ko ka gina Allah. Allah ce bala man kasaba sayi'atan wa ha'ar bi khadi'atu, duk wanda ya mummuna aiki laifin shi kewaye shi, to dan wuta ne. Allah ya raddi, lan yadkhul jannata illa man kana, qul lan yadkhul jannata illa man kana hudan. Allah ce tilka amaniyukum, wannan duk buri ne, ba gaskiya ba ne. Suka ce na hannu abula, sai ce falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Ashe duk ƙarya ne. Aikace muke so a ga sunna, a ga san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kiɗa da rawa da ƴan mata da gwatso ƙarya ne, ba san manzan Allah ba ne, ba kuma zai taɓa zama san manzan Allah ba. Yi wa annabi ƙarya da yi mai kishiyoyi da yi wa Allah shirka, har abada wannan ba zai taɓa zama san manzan Allah ba, ƙarya ne. In awliya'uhu illa almuttaquna, waliyan Allah su ne masu tsoron Allah, masu bin dokokin Allah, masu bin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa Allah ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiy wallazina amanu. Maganar mutaba ake, me kake ya dace da karantar da manzan Allah ko bai dace ba? Da haka nan suka ce ai mu mutanen Annabi Musa ne kaza. Annabi ya ce ai ba ku dace da Annabi Musa ba, tunda ba ku ba abin da ya zo da shi ba. Da haka akwai ɗariƙa da kuke da san manzan Allah, ƙarya ne, sai in kun bi karantarwar manzan Allah. Ko aje karantarwar Tijjani, ko aje ta Inyasi, ko ja ace wa'annan duk abubuwan da suka saba abin da manzan Allah zai to a watsar da shi. To jama'a, ka kaddara ma duk wani abin daidai ta Malam Jafar, wai shin mu riƙe na manzon Allah bai ishe mu ba? Waɗanda suka riƙe karantar manzon Allah ya ishe su ko bai ishe su ba? Dan me za a kawo mana attachment? Ina fatan fahimta. Dan me za a ci sai attachment? Kuma kun ce ba dole ba ce ɗariƙar nan, amma me yasa kuke ta faɗa akan ta? Allah shi kyauta. To wannan kenan. Sannan wannan hadisi kaka ɗauka akwai wani iskali a ciki, saboda annabi a hijira, tarihi ya nuna mana cewa ya yi hijira ne a watan Rabiul Awwal, ko? To kuma an ce lokacin da shiga garin Madina sai ta da su suna yi. To ai ba a Rabiul Awwal aka yi Ashura ba, ana nufin da shekara ta kewayo kenan, shekara farko sai suna wani abin da haka babu iskali a ciki, ko? To amma in ka samu zindiki sai ce to kaga wannan yayi saɓani, an saba a Madina, ya shiga Madina da Rabiul Awwal, kuma wannan ana lokaci kaza. To in ka zo ji malamai sai ba saɓani ba ne, an ga maka farkon shiga shi daga cin abin da ya tara a garin wanda Yahuda suke shine wannan abin. Ina fatan fahimta. Amma sai ce wai akwai saɓani, kai ne kwalka ta buga ta ga saɓanin, amma a wajen malaman addini, malaman hadisi babu saɓanin. Allah kyauta. Imam Bukhari ce qala haddathana Abdan qala haddathana Abdullahi an Yunus an Az-Zuhri qala akhbarani Ubaidullah ibn Abdullah bin Utba an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana yasdilu sha'rahu wa kana al-mushrikuna yafruquna ru'usahum wa kana ahlul kitabi yasdiluna ru'usahum wa kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yuhibbu muwafaqata ahli al-kitabi fima lam yu'mar fihi bi shay'in thumma faraqa an-nabi sallallahu alaihi wasallama ra'sahu. Wannan hadisi an samu shi daga Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yasdulu sha'rahu, annabi da farkon lamari ya kasance yana zubo da gashin sa. Kun gane?
Yana da gashi, to sai ya zaki gashin nashi haka yar haka, da haka wani zai zubo cikin nasiya, zai zo goshin shi haka, wani haka zai zubo masa. Ma'ana baya taje shi, ya gyara shi, ya kwana da kan haka. Me yasa annabi ke haka? Saboda ya ga Yahudawa haka suke yi haka din. To farkon lamari, tunda ku fahimta, tunda addinin Yahuda da Nasara suna da alaka da mene? Annabawa kai tsaye, ko ba haka ba? Suna da kusanci da annabawa, domin za mu zo mu karanta cewa tsakanin manzan Allah da Annabi Isa shekara nawa? Shekara 500. Abdullahi Salman Farisi ga mana yanzu, ina fatan fahimta. So kun ga suna da kusanci da annabawa, kuma su suna da littafi a Taura da Injila. Sai manzo Allah ya gwammace irtikabu a khaffa dararaini, ya zama ya fi alakantuwa da wancan da suke da annabta, annabawa da littafi, akan masu da'awar Lata da Uzza da abin nan. Da haka manzo Allah in ya ga sai ga koyi da su akan wasu abubuwa din. Jama'a, kuma ci abin. To amma lokacin da Allah ya bayyana da addini, aka yi aka raba gari, addini ya samu mazauni a ciki, sai manzo Allah ya koma baya kori da Yahudawan da Nasarawan, baya kori da wancan, sai zama shari'a mustaqilla yake tafiya akai cikin umarnin da Allah ya bashi. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah ya sa mu dace. Shine sai yake cewa kana yasdilu sha'rahu, annabi ya kasance na sakin gashinsa. Wa kana mushrikuna yafruquna ru'usahum, mushrikai kuma a lokacin suna raba gashin su naka. Wa kana Ahlul kitabi yasdiluna ru'usahum, su kuma Ahlul kitabi suna sakin gashin kansu. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu muwafaqata Ahlul kitabi, annabi ya kasance na son dacewa da Ahlul kitabi a farkon lamari, fi malami Umar fi bishan, cikin abin duk da ba a ce mai ga yadda zai yi ba. Summa farqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sannan dai can a ƙarshe manzon Allah shi ma sai ya koma yana mene? Yana raba gashin kan nasa, kamar da tunda ya zama abin al'ada ce kenan ko? Yanzu raba kan sunna ce ko menene? Kun fahimta? Yanzu ba sunna bace raba kai din gashin kanka, amma tunda bai zama yanzu ya zama abu ne wanda Allah bai ce a yi ko a bari ba, ina na bai ce a yi ko a bari din ba, ko mace abin sai zama halas, kamar sa rawani, ina fatan fahimta, halas ne. Amma in ka yi saboda manzan Allah ya wannan abin, saboda siffa ta wani, sai kuma ka samu lada na halas. Yana koma kamar da aka sani ƙa'idar usul fiqi, halas na kuma ka samu lada akai. Kamar yanzu ka ɗauki abinci ka ba ɗanka ko matarka, halas, kamar abin nan halas ne ko ka ɗauka ka sa. Amma in kashi don neman lada, don dacewa da manzala, misali wasu abubuwa ko hidimar iyali a gida haka, sai ka ce to bari ka taya matanka aiki, idan ka sa kyakkyawan niyya, to sai Allah baka lada akan wani abu. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathani Ziyad bin Ayyuba qala haddathana Hushaym qala akhbarna Abi Bishr an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala hum Ahlul kitabi jazza'uhu ajza'an fa amanu bi ba'dihi wa kafaru bi ba'dihi. Shi ma wannan hadisin Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa da aka samu shi, yake cewa hum Ahlul kitabi, su dai waɗannan su ne Ahlul kitabi, jazza'uhu, sun wato sun mana ajza, sun rarraba shi. Wane? Littafin da aka saukan masu, ajza'an, gida-gida. Fa amanu bi ba'dihi, sai suka yi iman da wani ɓangaren littafi din, wa kafaru bi ba'dihi, wani ɓangaren kuma suka kafirce masa. Wannan da hadisan da aka kawo, abin da ya shafi Yahuda ne, shi sa malam ke kawo su a nan wajen gaba ɗaya, duk da kai tsaye zaga cewa kamar ba su da alaka da mene, da babun da aka ce babu itiyanil Yahudi annabiya sallallahu alaihi wasallam. To tunda abin ya shafi Yahudawa, shine sai malam annabi Imam Bukhari kawo duka hadisan. Malam ce babu Islami Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Wannan babun zai bayan na
Wannan hadisin ba a kai ƙarshen.
Bai ƙarshen shi anaka.
To a ƙarshe dai ga shi nan a wallazina ja'alul Qur'ana idin.
Allazi ja'ala al-Qur'ana idin. A shi haka kawo naku?
Malam yadda ka yi.
Kuma ni ko a wannan nuska din ban ga Imamu Ibn Hajar ya ishara kan wannan maganar ba. Allah sa mu dace. Eh, gashi nan ya ce zalil Kushmihani ya'ani qawluhu ta'ala alladhina ja'alu al-Qur'ana idin. A ruwaya kuma Kushmihani ya kawo Cewa akwai wannan ƙarin anashi cewa waɗanda suka sanya Ƙur'ani zama ne wato abin kamar idin abin rowa. Mala ce babu Islami Salman al-Farisi radiyallahu anhu, babu zai mana bayanin musulunta Salman al-Farisi. Shi Salman al-Farisi ba sai tarjuma ta riga ta gabata can a baya ko yadda ya sha wahala daga wani mataki har zuwa musulunta. Mala ce qala haddathana al-Hasan ibn Umair ibn Shaqiq qala haddathana Mu'tamir qala abi wa hawala sanad qala haddathana Abu Uthman an Salman al-Farisi annahu tadawalahu bad'ata ashara min rabbin ila rabbin. Wannan hadisi an samu shi daga Abu Uthman Annahdi daga kuma Salman al-Farisi din, yace annahu tadawalahu bad'ata ashara, wato hannaye 10 wani abu sukan ga musanyan Salman, shine tadawul. Wannan ya ansa miƙa wannan, wannan an sa miƙa wannan. In kun tuna ai mun karanta a can baya, tun da ya gudo daga gidansu yanga fada hannun wannan wali, ai wannan rahibi, in wannan zai mutu sai tambaye shi wajen wa kuma zan je koyi karatu, sai tura shi waje. To har ya je daga nan a kai shi nan, har na ƙarshe zai mutu ce bai san wani mutumin kirki cikin malaman Yahudawa ba, amma ka tashi ka tafi ina, ka je Madina, garin da ake akwai dabino, can annabi zai bayyana, ka jira shi ya zo, kuma lokacin yayi. To wajen mutum 10 haka Salmanu Farisi ya je can. In za ku tuna kuma har fashi aka yi mashi ko na duke shi da kuma aka mai da shi bawa, duk yana ƙoƙarin mene, yana ƙoƙarin ya samu hanya ta gaskiya. Allah ƙara masa yarda. Sai da aka ce sai da shekarar 250 a duniya Salman Farisi, shekara 250. Ƙwarai kuwa, wasu ma sun ce ya wuce haka. Ba kuma suka ce har wa'azin Annabi Isa ma ya ji. Iyi, wannan malamai suka ce muttafaqu alaihi ma 250. To ka gani yayi gwamna kuma na Abubakar, na Sayyidina Umar, ina jin ko a Iraki ne, akwai dai inda je Sayyidina Umar ya aika shi shine gwamna din kuma. Allah samu dace. Kuma wanda shi kana in zaka tuna Annabi ya ce Salmanu minna Ahlul Baiti, da ake raban dangi shi Annabi ya ce Salman to namu ne, ya zama Ahlul Baiti shi ma. Allah samu dace. Na'am. Na'am. Shekara 60 60 120. To bari ka ji abin da malamin suka ce ko a nan ne mu gani. Bari mu ga karatun tukuna sai mu da kan wannan magana din, dan na so mu kare ne saboda mako na gaba za mu shiga sabon littafin Allah yadda. To malam sai yake cewa ko qala haddathana Muhammad bin Yusufa qala haddathana Sufyan an Auf an Abi Uthman qala sami'tu Salman radiyallahu anhu yaqulu ana min Ram Hurmuz. Wannan hadisi an samu daga shi Salman din da hawa yake cewa ni na fito daga Ram Hurmuz. Ram Hurmuz sunan yanki ne na can ƙasar mini Farisa, wajen ko Zagistan tan ɗin ne. To a wannan yake daga nan wannan ya fito. Kuma baban shi wani babban mutum cikin masu bautar abin nan, bauta irin ta wancan lokacin ta jahiliya a can din. Kun gane? Ma'ana na ga maka asalin daga ina ya fito, da ƙasar Farisi. Sai ake ce Salmanu, sai a ce mene? Alfarisi. To in ka Farisa din kanka ɗauka ta taƙaita a wannan Iran ɗin ne, tana da faɗi. Har wannan tan su Afghanistan ko Kazakhstan, wayannan duk galiban suna ciki, har da wani ɓangare ma na cikin Iraki. Malam ce qala haddathana Al-Hasan ibn Mudrik qala haddathana Yahya ibn Hammad qala Abu Awana an Asim Al-Ahwal an Abi Uthman an Salman qala fataratu ma baina Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama 600 sana. Wannan da shi ma hadisi Asabar Salman Farisi, Allah ƙara masa yadda, yace fatara tazara da ke tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yace 600 sana, shekara 600 aka samu tazara tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa.
Ma'ana a daidai lokacin babu wani manzo da Allah aiko, sai dai an samu mutanen kiki. Wasu malaman suna ganin akwai annabawa da aka aiko a lokacin, kamar su Malik ibn Sinan al-Abasi, kamar su suna dai da dukkan lissafa cewa wane ma annabi ne, wane ma annabi ne. Amma hakikatan annabi ya bayyana cewa babu wani annabi tsakanin shi da mene, da Annabi Isa. Mun kanta wannan a baya, ko ba haka ba? Ba wani abu tsakanin Isa, sai dai waɗannan mutane da aka lissafa. Mun sha bayan cewa dama akwai Hanafiyuna a cikin Laraba, waɗanda suke kan aƙidar Annabi Ibrahim, ba su canza ba, kuma suna da'awa zuwa ga aƙidar Annabi Ibrahim ɗin. To waɗannan su ake, waɗannan su ne wasu malam suka cewa da su annabawa ne. Amma ya tabbata, hadisi ya tabbata cewa babu wani annabi tsakaninsa da Annabi Isa. Allah samu dace. To nan kuma shine ƙarshen wannan mujalladi da muke karanta na wannan littafi nake bi Fathul Bari, da yake wannan nuska ita ce muke amfani da Daru Ɗaiba kenan. Mun zo ƙarshen wannan babi, Kitabul Manaqib ko Kitabul Manaqibul Ansar. Allah samu dace. Kuma sai aka yi daidai da lokaci yayi da aka za mu ja burki, sai in Allah kai mako na gaba sai mu tashi akan mene? Sai mu tashi farkon littafi, Kitabu Almagazi, littafin da zai bayanin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah samu dace. Ina nemo wannan magan da malam wannan yini kuma ban ganta a nan ba. Sai dai Allah kai mako na gaba insha Allah ma sai ka ɗauko magana. To Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.